Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Har ila yau a cikin wannan sati shirin namu ya ƙara tashi inda ya tafi masana'antarmu ta Kannywood, inda ya zakulo mana wasu fitattun shirye-shirye har guda 10. A wannan sati mun yi gamo da wani shiri wanda ya zo daga kamfanin Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia yana ɗauke da wani salon labarinsa wanda za mu ga idan an danne ma haƙƙinka, shin yaya za ka ji? A yayin da ka gina gaskiya aka rushe ma ita, yaya za ka ji a zuciyarka? Wannan labari ya yi tattara wasu fitattun jarumai irin su Yakubu Muhammad, Ali Nuhu, Tahir Fagge da dai sauransu. Inda shirin ya samu kyakkyawan shiryawa daga wajen mashirin shirya fina-finan nan, wato Usman Ma'azu, a yayin da Ali Gumzak ya ba da umarnin shirin Ana Bikin Duniya. Kuma dama Hausawa sun ce ana bikin duniya akan yi na kiyama.
Ina zan sa kaina in ji sanyi? Ina zan sa rayuwata in samu sassauci?
Ba za mu yi haƙuri da ci gaba da jan lokaci ba. Idan har ba za a ɗauki hukunci ba, to mu kanmu za mu yi gaban kanmu.
Baba, na so a ce ina da hurumin da zan iya aikata kan na aikata.
Ai wannan wawanci ne da shashanci da kuma raina mutane.
Dole sai na raba ki da Huzaifa.
Wani mutane ne wanda kuke da tabbacin cewa wannan abin da ya faru ya faru ne a gaban idanunsu?
Aure na kawai yake so yayi, duk wata hidimar da yake yi ba zai yi ban yi aure ni.
Ya mai girma mai shari'a, bayanan da Inspector Kamal yake suna cin karo da juna.
Huzaifa shine wanda ya kashe Maryam.
Ni dai sunana Laji Garba.
Huzaifa shi ya kashe Maryam.
Babu yadda za a yi mutum ya shigo cikin mutane kamar yadda yake faɗa sama da mutane 100 ya zo ya kisa ba tare da wannan mutanen sun far masa ba.
Kunnanka, bakinka da idanuwanka za su tabbatar ma da haka.
To me yasa kai saurin yanke hukuncin akan cewa shi ya kashe Maryam?
Muna gudun abin da zai faru.
Ana Bikin Duniya.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 wanda ake kira da Ana Bikin Duniya, wanda ya zo daga kamfanin Hikima Multimedia, shirin namu ya yi kicibis da wani babban shiri wanda ya zo daga kamfanin Maina Movies. Kamfanin Maina Movies yana ɗauke da wani shirinsa wanda ya gamu da wasu fitattun jarumai irin su Fati Washa, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. A inda za mu ga waɗannan fitattun jarumai sun ba da gudunmawarsu a cikin wani shiri wanda ake kira da A Bakin Aurenki. Shirin A Bakin Aurenki shiri ne da yake ɗauke da wani salon labarinsa, a inda za mu ga wannan fitacciyar jaruma wato Fati Washa ta yi faca-faca a cikin rashin gaskiya. A yayin da mai ilimi ya kasance na fuskantar matsanancin hali, shin yaya zai kasance? Shirin A Bakin Aurenki ya zo da kamfanin Maina Movies, a inda za mu ga Abdulaziz Dan Small ne ya shirya wannan shiri, a yayin da Algum za ke ba da umarnin wannan shirin na A Bakin Aurenki.
Dukanki zan ci gaba da yi.
Amma kai yaya, kai wani irin mutum ne mara imani? In kwanta ka gama duka na, sannan kuma yanzu in tashi cikin daren nan ka ci gaba da duka na.
Yanzu ne za ki ga rashin imani.
Ban cancanci zagi da duka a wajen ka ba. Ban cancanci aibintawa ba. Me yasa zuciyarka ba ta tausaya min?
To ai wannan daga baya kenan, wa an yi sadaka da karuwa.
Ai kawai abin da za a yi sake ta.
Ke gafara ta shi, Allah ya haƙuri mana. Kar ki raina mun hankali mana.
Ni da na san Allah ne ya jarabce ni da san Kuma sannan a hankali zai yayi mu.
Ba abin da ya min zafi.
Muguwa, har kin san Allah.
Ai da ma ita tabarma kunya an ce da hauka ake naɗe ta. Mugun irin da kuka shuka kuma yau za ku girbi abin ku.
Saboda haka dole in kashe ki.
Shirin da ya zo mana a na takwas shiri ne da ya zo daga kamfanin Kabgawa Production. Kamfanin Kabgawa Production shi ma yana ɗauke da wani sanannen labarinsa wanda ake kira da Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya yi gamayyar wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Aisha Aliyu, Hadizan Saima da dai sauransu. A inda za mu ga wani irin al'amari wanda hankali ba zai ɗauka ba. Labarin da idan idanu suka gani ba za su iya jurewa ba. Shiri ne da yake ɗauke da wani salo, ko kuma in ce yake ɗauke da wani tashin tashina tsakanin ma'aurata. Shirin da ya zo daga kamfanin Kabuga Production, wanda ya shirya wannan shiri shine Muktari Young Boy. A yayin da Alubun za ka ba da umarnin wannan shiri na Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na 8 a cikin jerin fina-finan na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki ka faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila.
Shirin da ya zo mana a na 7 shiri ne da yake ɗauke da wata fitacciyar jaruma wacce ta kasance ƙarama a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood, kuma ita ce ta ci gasa a cikin shekara ta 2015, wato Shema'u Salisu. Shema'u Salisu ta fito a cikin wani shiri wanda ake kira da Anisa. Shirin Anisa shiri ne da yake ɗauke da wani yanayi na siddabaru da yanayi na tashin tashina a cikinsa. A inda za mu ga jaruman da suka taka mata muhimmiyar rawar gani suka goya mata baya wajen jan ragamar wannan shiri ya haɗar da Adam A. Zango, Maryam Gidadu da dai sauransu. Shirin ya zo daga kamfanin M Yari Production.
Ta yaya mutum malam zai haifi abin da ba mutum ba?
Abba, tashi.
Yaya mu da muka je neman buƙata wajen mutum amma yana nema ya cire mana san yaya a cikin zukatanmu.
Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni.
Kar ki yadda ki nemi ki dora min laifi ni kadai.
Wane dalili ne isa Anisa take kashe mutane?
A shi Abba, gobe za ka mutu.
Kewa ya gaya miki zai mutu?
Gyara dunguran Amadu Kogi mai tara sarki gulun gula sadoki ba ka da ɓargo haddiri malafar duniya sama ta wa yaro nisa.
Tun banza la'anannan Allah, ka gaya musu yadda aka yi aka samu wannan yarinya.
Anisa.
Shirin da ya zo mana a na shida shiri ne da yake ɗauke da wani yanayi na soyayya a cikinsa. Shirin da yake nuni da cewa shin za mu iya soyayya da wanda suke da naƙasu, wato ma'ana kurma, makaho ko kuwa gurgu, ko kuwa ba za a iya ba. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Guguwar So. Ita kuwa guguwar so idan ta kaɗa za ta sace zuciyar wanda ta sama, kuma soyayya tana shiga zuciya farar ɗaya, ta bar kuma wanda ta sama ga hali na kunci idan har bai dace ga masoyinsa ba. Wannan shirin yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Nafisa Abdullahi, Ibrahim Shehu da dai sauransu. A inda za mu ga waɗannan fitattun jarumai sun fito sun taka muhimmiyar rawar gani a cikin wannan shiri na Guguwar So.
Shirin Guguwar So shiri ne da ya zo daga kamfanin Watchtower Production. Kamfanin Watchtower Production kamfanin sananniyar fitacciyar jaruman nan ne, wato Nafisa Abdullahi. Wanda ya shirya wannan shiri na Guguwar So shine Abdulaziz Dan Small, a yayin da Kamal S. Alkali ya ba da umarnin wannan shiri na Guguwar So.
Ta yaya za ku ga daidai bayan kuna aibata wanda Allah ya jarrabe su da nakasa? Kuka ɗauka ku ne cikakkun mutane. Allah shi ne mafi ji da gani da abin da kuke kullawa.
Kurumta bata kashe mana walwalar mu ba sai da kika zo. Kurumta bata hana mu ganin sa a matsayin injiniya ba sai da kika zo. Kurumta bata hana mu godiya ga Allah wanda shi ya kaddara masa rashin ji ba sai da kika zo.
Ashe idan rai ya ɓaci hankali yakan wuce. Ashe za ku iya mantawa da ƙawance irin ta ƙuruciya. Ni ce fa Khadija. Khadijan Abdallah.
Ke ba saboda wancan shashashen kurma kike faɗa mai irin wayannan kalaman?
Me kike tsammani ga mutumin da ya tashi a duniya ya ga cewa ba shi da mahaifiya?
Ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba.
Kuma me tunaninki ga mutumin da aka ɓata wani sassa na gangan jikinsa?
Zuciyarsa za ta rayu cikin baƙin ciki.
Wanda laifi mata ta aikata ma?
Ina so ka yi duk iya ƙoƙarin da za ka yi ka cire min sansa a raina.
Guguwar So.
Shirin da ya zo mana a na biyar shiri ne da ya zo daga kamfanin Al'amin Movies. Kamfanin Al'amin Movies yana ɗauke da wani salon labarinsa wanda yake mana nuni ko kuma yake mana koyi da cewa neman arziki ta hanyar da bai dace ba ba abu ne mai kyau ba. Kowa dai ya tashi ya nemi arziki ta hanyar da ya dace, halak ya fi haram. Har ila yau jaruman da suka fito suka taka muhimmiyar gani ya haɗar da Al'amin Buhari, Jamila na Gudu, Tijjani Faraga, ga kuma Halima Yusuf Atete da dai sauransu. A inda za mu ga waɗannan fitattun jarumai su ne suka fito suka ba da gudumawarsu a cikin wani shiri wanda ake kira da Ruma. Shirin Ruma ya sami kyakkyawan shiryawa daga wajen mashiryin shirin fina-finan nan, wato Baban Gida Hamza. A yayin da Ali Gumzak ke ba da umarnin wannan shiri na Ruma. Shirin Ruma shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na biyar a cikin jerin fina-finanmu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Ina jin tsoron talauci a rayuwata. A yi ta addu'ar buga wa'annan kuɗin.
Kai fa saboda talauci ya tunkaro ka fa ka zaɓi kuɗi a kanmu.
Sha yanzu magani yanzu. A yi ta buga dala, Allah ya gata mala.
Me na sama ya ci ballantana ya ba na ƙasa.
Ita kaɗai za mu samu ta kai mu wajensa.
Na nan da Allah da wallahi ba.
Ke, kin shiru. Dole ne sai ya mana ko da zai mutu. Sha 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 marar hankali.
Alhaji, zan so a taho min da karan sigari guda ɗaya.
Ina da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kasan tun da ka koya min bana rabuwa da ita. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ruma. Shirin da ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya zo daga kamfanin UK Entertainment, a inda za mu ga Ali Nuhu, Rabi Ibrahim Daushe, Sula Bosho da dai sauransu su ne suka fito suka ba da gudumawarsu a cikin wannan shiri na Garejin Hassan. A inda za mu ga Sula Bosho, Rabi Ibrahim Daushe, na Biriska da Baban Chinedu sun fito a cikin wani yanayi na makanikai a inda suke tafka cuta a cikin wannan shiri na Garejin Hassan. Shirin Garejin Hassan shiri ne da ya zo daga kamfanin UK Entertainment. Wanda ya shirya wannan shiri shine Abubakar Bashir Mai Shadda. Wanda ya dage ya ba da umarnin wannan shiri shine Ma'azami Idi Yari.
Amma Allah ya tsine mai awaki. La ilaha illallah. Allah ya tsine mai awakin nan, ya cuce ni wallahi. Kai ne mai awakin nan?
Ban ban.
An cuce ni.
Ai akwai garejin Hassan.
Da mun ce yanzu na za maka gyara sharp sharp.
Garejin Hassan.
Do Allah naira 300 ce da ni.
400 ne kuɗin ka, in babu sai dai ka nemo cikon naira 100 ko ka fita ka bar motar nan tunda ba taka bace.
Haba ɗana, a ji tausayin firfira mana.
Waye ɗanka? A wani asibitin ka haifa? Wace kalar kama muke da kai da na zama ɗanka na jadu?
Kai dai wallahi an yi asara haihuwa.
Kai kenan.
Uwa ka ta yi wankan dauri a banza, ta zana jikinta ta haifo ɗan banza ƙaton banza, fuska kamar cincin sakin fayi.
Garejin Hassan. Garejin Hassan.
Wannan ce lamba 10?
Dan Allah ka haƙuri oga, dan Allah annabi ka haƙuri. Dan Allah, dan annabi.
Wallahi na kuri.
Garejin Hassan.
Ai ta na riga na tashi.
Ƙarya kake.
Kai, kai, ƙarya kake ka zo ka cikin shago na ka ce wai ƙarya nake.
Sha zaman ka huta oga.
I don't close, na rufe.
Oga.
Ka sace mu ƙofa. Ka kwanta da babbe.
Garejin Hassan.
Shirin da ya zo mana a na uku shiri ne da ya zo daga kamfanin Flying Bird. Kamfanin Flying Bird yana ɗauke da wani shirinsa ko kuma wani salon labarinsa wanda ake kira da Hindu. Shirin Hindu shiri ne da ya ƙunshi ko kuma ya gamayya wasu fitattun jarumai irin su Fati Washa, Jamila na Gudu, Adam A. Zango, Ladidi Fage, Tahir Fagge da dai sauransu. A inda za mu ga waɗannan jarumai kowannensu ya fito ya ba da gudumawarsa a cikin wannan shiri wanda ake kira da Hindu. Wanda ya shirya wannan shiri na Hindu shine Sale Garba, a yayin da ƙwararre gawurtaccen mai ba da umarni wato Hassan Giggs ya ba da umarnin wannan shiri na Hindu. Shirin Hindu shiri ne da yayo nasara yau dace zo mana ana uku a cikin jerin fina-finan na fitattu 10 na kundin Kannywood.
'Ya'yan sarakuna ne duka ne sun halara a wajen.
Kuma kowa burinsu iri ɗaya. Burinsu su mallaki Hindu.
Shirin da ya zo mana a na biyu shiri ne da yake ɗauke da wani salon labari wanda aka yi shi a wani karkara, a inda za mu ga wata fitacciyar jaruma wato Rahama Sadau ta fito a cikin wannan shiri wanda ake kira da Kucaka, a inda za mu ga ta nuna rashin wayewa da gidadanci, a inda ta bar karkara ta dawo birni, har ila yau ta ci gaba da wannan halayya nata da ɗabi'unta wanda take aikatawa a cikin wannan karkarar. Jaruman da suka fito suka goya mata baya wajen jan ragamar wannan shiri ya haɗar da Rabi Ibrahim Daushe, Lawan Ahmad da dai sauransu. Wannan shiri ya sami kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, a yayin da Aminu S. Bono ya ba da umarnin wannan shiri na Kucaka. Shirin Kucaka shiri ne da ya zo daga kamfanin Bono Movies. Shirin Kucaka shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fina-finan mu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Wane ne zai aura miki mahaukaci? Aure dole ma ki haƙura, dole ki haƙura da maganar aure.
Inna kawai ki bar shi. Bakin ciki yake yi saboda bai san daɗin soyayya ba. Ni eh saboda an maka auren je ka ga ɗakin ka. To wallahi sai na auri Ila. Sai na auri Ila mai farautar zomo da kura. Sai na aure
Kaji banza, kaji banza.
Kucaka. Kucaka.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu wanda aka yi shi a wani karkara, muna ɗauke da wani shiri wanda ya yi nasara ya zo mana a na ɗaya. Shirin da ya zo mana a na ɗaya shiri ne da yake ɗauke da wani labari da yanayi na barkwanci a cikinsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Indan Ƙauye.
Shirin Indan Ƙauye shiri ne da ya zo daga kamfanin Barumi Movies, a inda za mu ga wata fitacciyar jaruma wato Hadiza Aliyu Gabon ta zo ta ja ragamar wannan shiri tare da taimakon wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu da dai sauransu. A inda za mu ga wannan fitacciyar jaruma ta dage ta ba da gudumawarta wajen ƙayatar da 'yan kallo wajen ba su yanayi na dariya da barkwanci tare da iyalansu. Wannan shiri ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan wato Mudassir M Barumi, a yin da gawurtaccen mai ba da umarni, zaburarren mai ba da umarni wato Hassan Giggs ya ba da umarnin wannan shiri na Indan Ƙauye. Shirin Indan Ƙauye shiri ne da yau nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Kai, maman waye ta shigo makarantar nan?
Ba kuke wa dariya?
1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive.
Wa zai iya gaya mani sunan kankana da Turanci? Yawwa, Indo tashi.
Abu mai sauƙi? Kankano.
A'a.
Ya haka?
Indan ƙauye. Indan ƙauye. Indan ƙauye.
Hannu! Allah me?
Ya Nura! Ya Nura! Dan tsayayya!
Love takes
Wani shaki ya ido. Abba ciki ne da ni.
Allahu akbar.
Yeah. Wannan wace irin sadaka ce wannan?
Amma gaskiya an cuce ni. Gaskiya ni Allah ya isa.
Ba zai ka ce mini abu ne mai kyau in gaya wa kowa da kowa ba.
Ɗan jakar uba, to da ka ce ba ka santa. Shi ma wannan duk yayyan.
Indan ƙauye.
Ke Indo, waye uban naki?
Kai mana, ba ku kuke cewa ku iyayenmu ba ne?
Indo? Ya dai?
Wallahi gudowa ne.
Gudowa kika yi?
Wallahi na ga cikin zaman can na dawo gidan miji.
To shi kuma Al'amin sai kika bar shi a can koko yaya?
Alamin. Na bar Alamin a mota.
Ya! Wace motar wai?
A motar haya. Wallahi Alamin dina.
Indo kin kashe ni.
Indan ƙauye, ka nemi naka ka sha dariya.
Da shirin Indan Ƙauye muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in sada ku ga Aminu Sharif domin nannaɗe mana wannan tabarmar shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da waɗannan ƙayatattun gawurtattun jerin fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan sati. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allah. Ma'assalam.